مبارك فيه. الحمد لله الذي أنزل كتابه وجعل له عوجا. ثم أما بعد، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa, da ya ba mu dama muka samu kanmu cikin wannan rana kuma a cikin wannan masallaci mai albarka domin gabatar da atisaye na 'yan agaji. Insha Allah ta'ala, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, za a yi abin da ya sauwaka. Amma ban san ko minti nawa zan yi ko awa nawa. Eh? Nawa? 5:30. To, za a yi abin da ya samu, amma dai bai isa. Garin. To, yana da minti 36, za mu yi shi a gurguje. Abu na farko, sunan wannan takarda tawa "Rashin sani kaza ta kwana akan dami" shine takenta. Rashin sani kaza ta kwana akan dami. Abu na farko, za mu yi magana akan amosani, wanda mafi akasari ya ta'allaka tun daga ma'aurata har zuwa ga matasa. Akan ɗauke su akan ɗauke shi a ko'ina.
A'a, sauti ya yanke. Kamata ya ma ka jira su kawo.
Na biyu, matsala akan daji, ciwon daji shine kansa ko? Na uku, matsala akan zazzaɓi na ciwon kai. Na huɗu, matsala akan ƙazuwa. Na biyar, ciwon suga.
Bari ya kawo. Bari ya kawo.
To, amma lokaci ya
Ya dalili ana yana karatu kuma kuna cewa ku ji.
Lokaci ya
Ba ku abin nan ka doke. Sit easy.
Sai kun saurara ku gaji, in ba ku saurara ba ku.
Kamar in na tashi tsaye za a ɗan hiji ne shi na sa. Tsutsar ciki, matsala akan tsutsar ciki. Sai abu na gaba, matsala akan ulcer. Bayan wannan sai matsala akan cizon maciji, wanda ya dace a ce ɗan agaji ya bada gudunmuwa akan shi. Sai abu na gaba, matsala akan cizon kunama, shi ma wanda ɗan agaji ya dace a ce ya bada taimakon gaugawa akan shi. Insha Allah ta'ala zan dakatar da su a haka, ba don sun ƙare ba, saboda akan lokacin da aka bani. In dawo kuma zan yi. To ai sun ce sun rasu.
Inda akwai sauti.
Ka ce live. Matsala akan amosani na mara. Kowa ya san abin da ake ce ma alayyahu. Eh? Alayyahu, in ka je wajen mai sai da alayyahu, akwai abin da yake yankewa sai ya zudda sai ya baka Abin da za ka je ka yi amfani da shi gida. Mina ne? Sayyu ne ko? To sayyun alayyahu, sanyi kowane iri ne, shi ake amfani da shi domin kawar da matsala ta sanyi na mara. Ko da ko lafiya kake, to yana da kyau ka yi amfani da shi, ka tafasa shi, ka sa ‘yar jar kanwa, sai ka sha shi, insha Allah ta'ala za ka ga abin da za ka fitarwa. Sai abu na biyu akan kansa. Akwai aduwa, ana amfani da aduwa. Kun san aduwa ko? ‘Ya'yan aduwa ɗin, kansa ɗin in ta kasance ta yi ƙuraje ko ta yi gyambo, ita ma akwai yadda ake mata. In kuma ba ta yi ba, yana riƙe wani wuri ne tana yawo, to za a samo kunnuwa na ainihin ita aduwa ɗin. In an samu kunnuwan aduwa sai a saɓa su, a tace, sai a sha. In kuma ya yi gyambo, wannan ‘ya'yan nata za a yi amfani da ɓawa ne sai a ƙona shi. Sai a ƙona shi, sai a daka, sai a haɗa shi da mai ko man kaɗe ko man zaitun, sai a shafa a cikin inda ya yi gyambo. Insha Allah ta'ala za a samu waraka. Sai abu na gaba, matsala akan cizon maciji, wanda ya kasance in har maciji ya ciji mutum, lokacin da ya cije shi, in ƙaddarawa ta Allah ta sa cikin gari ne, ko ko a'a ba cikin gari ba ne, a inda abun ya faru akwai lambu, to ya ka samo kashuna, kunnuwan kashuna aka yi amfani da su, aka daddaka, aka darza ga wurin, shi ma da izinin Allah ta'ala zai kai ƙarshe. In kuma ba a samu ba, a ƙauye, birni ba za a iya samun wannan ba, akwai abin da ake ce ma ƙuduji. Eh? Duk wanda an manomi ya san ƙuduji. To ƙuduji in aka same shi aka maza aka daka, aka ba wanda lalurar ta sama ta cizon maciji, da izinin Allah ta'ala zai yi amai. In ya yi amai za a ga abin da zai fitowa daga cikin amai, bi ma'ana dahin da ya bi jinin shi. Sannan ƙuduji ko da ka sha poison, ka sha ƙuduji, insha Allah ta'ala ba zai maka illa ba. Kun ga yana ma shuka illa, amma kuma yana ma jikin ɗan adam. Sai abu na gaba wanda ya dace a ce, na faɗi na farko na aikinku na 'yan agaji, na akan mi maciji. Abu na biyu, cizon kunama. Ita ɓarayin cizon kunama abu biyu ne, amma mafi sauƙi daga ciki tare kake da shi ko kuma wanda kunama ta ciza. Na farko, ita ce ta Makka, abin da ake ce ma zogala ko? Ya ka samu zogala, za a ebi kunnuwanta ko kuma a ebo ɓawonta a darza daidai inda ta cije shi. Insha Allah ta'ala za ta faɗi. In kuma ba a yi amfani babu ta, to akwai abin da za ka yi amfani da shi. Ko dai naka kai da za ka aiwatar da aikin domin ba za ka ga ƙazanta ba. Ka hyato majina daidai wurin da ciwon ya samu ka sa, sai ka ci gaba da darzawa. To duk gaba ɗaya wannan ya ɗauke, zai ɗauka, kana gogawa yana ɗauke ciwon, kana goga har zai ce ya daina jin ciwon gaba ɗaya. To don gudun ga a canfa ka, a ce ɗan agaji ya zo da wani shiddabaru, kaza da kaza, ya ebo majina ce wani abu ya cizan ne an ka yi kaza nan take sai ya ɗauke. To kana iya cewa ya hyato majina ce. Kaga da majina ce za ka yi aiki. To amma in ka yi aiki da majina ce in ba za ka ji ƙyama ba, in kuma za ka ji ƙyama to yi amfani da majinarka kawai shi kenan. Sai matsala akan ciwon suga, wanda shi ma yanzu ya ɗan zama ruwan dare.
Ciwon suga ana iya amfani da abubuwa kamar guda haka. Ana iya amfani da saiwa ta zogala, saiwa ta zogala, ko kuma bi ma'ana sayyun zogala, sayyun zogala, ko kuma a yi amfani da kanumfari, ko kuma a yi amfani da ‘ya'yan tafasa a soya su, ko kuma a yi amfani da ‘ya'yan ɓaure. Duk wa'annan suna magani akan ciwon suga. Ta yaya? ‘Ya'yan tafasa akan so a soya su, in aka soya su sai a yi powdering ɗinsu, sai ya rinƙa amfani da su da ruwan zafi. Ɗaya kenan. Na biyu, akan yi amfani da saiwa kamar sayyun ta Makka. Ita sayyun zogala za a jiƙa ko kuma a dafa, shi mara lafiyan nan zai ci gaba da amfani da su. Dukan gaba ɗaya wa'annan da na yi mentioning, to kafin ya ci abinci zai sha su. Sai abu na gaba, matsala ta zafin fitsari, wanda ban yi mentioning ɗin shi ba ɗazu, amma dai ga shi ya zo mani a nan. Matsala ta zafin fitsari, ita ma tana ɗan addabat mu. Matsalar amosani daban, matsalar zafin fitsari daban. Gakka ce dan kana, a'a, kana zafi, in ka zo fitsari sai ka ji wuya wajen fitsari ya hito, ka ce ka yi amfani da sayyun alayyahu. A'a, sayyun alayyahu in ka yi amfani da su matsala ce wanda yake amfani da matsalar mara kawai. Bayan mara ba zai yi amfani ba. Lokacin da ka sha shi za ka ji fitsari, marar ta cika da fitsari. To in ka je wajen fitsari, to za ka ga abin da za ka gani insha Allah. To amma shi wannan na zafin fitsari ba zai yi tasiri a nan ba, a can wurin ba. Shi ne mi? A samo goruba. Akwai ɓamɓararra ko wadda aka shayi da ita, ko ka ci ta, ko kuma ka yi shayinta, ko kuma ka sai shayi ka zuba ta ciki ka jira ta jiƙa ka sha. Da izinin Allah ta'ala matsalar fitsari ta kau. In wannan, in kuma a ma mutane wanda a ƙauye akwai sabara, saiwa ko in ce sayyu na sabara. Duk wanda ya yi amfani da sayyun sabara, to cikin iyawa ta Allah subhanahu wa ta'ala da jakkanwa ka kai wannan matsalar ƙarshe da izinin Allah. Matsalar ciwon kunne, akan yi amfani da man kanumfari a sa a cikin kunne. Mai na kanumfari a ɗiga a cikin kunne, ko kuma a sa man albasa a ɗiga a cikin kunne. Ɗaya daga cikin wa'annan suna yi. In ya kasance kunnen yana ruwa, ƙurji ne akwai can ciki yana ruwa, ko kuma a'a, ƙurji ne bai riga ya fashe ba ya ja ruwa, to shi kuma kanumfari ba zai aiki ba, albasa ba za ta yi aiki ba, sai dai a yi amfani da man bedi, bi ma'ana man dalbejiya. Ya aka zuba sai a sa kaɗa sai a daɗe wurin, insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Sai abu na gaba, matsala akan sikila. Sikila, wanda ita ma ta ɗan yawaita. Akwai iccen da ake ce ma iccen turare, ban san nan ko me ake ce mashi ba. Haka ne, mai tsawo ko? Mai sulɓi. To akwai shi. Zaiti. To ko dai ma wani abin da kuka, in dai kun fahimci abin da naka nuhi, to shi. In aka same shi, za a ebo shi sabon toho, bi ma'ana wanda ya fara fitowa.
Za a samo gwangon gyaɗa ɗaya. Ana son gyaɗar ja wadda ta zamanto ja, bayan ta ja ne, ba mai irin, ba mai bargo ba. Kun san gyaɗa mai bargo ko? Ba ita ba. Ja dai wadda bayan ta ja ne, gwango ɗaya. Ana buƙatar goriba gwango biyu. In ci gaba? Ana buƙatar iccen turare, kunnuwan shi, lingaɓun shi, sabon toho. Ana buƙatar gwangon gyaɗa ɗaya. Ana buƙatar gwangon gyaɗa ɗaya. Ana buƙatar gwangon goriba biyu, bi ma'ana garin goriba guda biyu. Ana buƙatar gwangon suga biyu. Ana buƙatar lemun tsami ƙwara 10. Gaba ɗaya ɗinsu wannan na baka haɗi ne na 4 lita. Ya ka same su, za a samu ruwa galan 1, sai a zuba su a wuta, a tukunya. Wannan kayan gaba ɗaya za a zuba bayan lemun tsami. Lemun tsamin za a yanka shi gida, kowane za a yanka shi biyu, a matsa a kaɗa ciki har su zama ƙwara 20. Sai a tafasa su, su tafasu sosai. Sai a tace suga, ba za a sa shi ga wannan lokacin ba, sai bayan an tace an mai da shi, sannan sai a sa suga gwango biyu ɗin. Da safe kafin a ci abinci, da rana kafin a ci abinci, da daddare bayan an ci abinci, da babban ludde ɗaya. Insha Allahu ta'ala za a samu waraka. In ci gaba ko akwai sauran? Cikinsu ne za a bani tambaya. Cikin minti 30 ɗin za mu tambaya. Zan dakatar daga nan, zan ɗan shiga cikin wani. Kowa ya san kanumfari. Eh? Ga abubuwa wasu daga ciki da na ɗan tsakuruwa da za su iya taimakon ka kai ɗan agaji domin ka samu kuɗin kashi. Na farko, ciwon kai. Na biyu, ciwon haƙori. Na uku, ciwon kunne. Na huɗu, warin baki. Na biyar, ƙurajen halshe ko kuma baki baki ɗaya. Na shidda, asma. Bakwai, amai. Takwas, typhoid. Tara, mura. Na 10, maƙero. Na 11 da 12 akwai yara ciki, shi ke sa ba za su faɗi ba. Na ɗaya, ciwon kai. Ya za ka yi mai shi? Ya za ka yi unhwani da shi? Za ka yi unhwani da man nashi, a shafa shi a goshi, sai a ci gaba da shafawa a goshi. Insha Allahu ta'ala, kana cikin shafawa zai ɗauke. In kuma ya kasance ciwon kan na iska ne, in ciwon kan na iska ne, to ba zai ɗauke ba. In za ka yi shi don kana son ya ɗauke, sai ka haɗa shi da Suratul Fatiha ƙafa bakwai, kowace da bismillah. Insha Allahu ta'ala zai ɗauke, ko kuma mai matsalar za ta faɗi ko zai faɗi. In zanne take za ta faɗi, ko kuma ta riƙe ta ce a daina sawa. Abu na biyu, ciwon haƙori, in ya zamanto haƙorin yana da kogo, to shi kuma ba da mai za a yi unhwani ba. Za a yi unhwani da garinsa shi kanumfari. Sai a daka shi, a yi garin, sai a sa a cikin kogo ɗin. A ɗan kwai wani abu, Amma ɗan abun da za a ɗan jiya bai wuce ko sakan 30 ba zai yi ba. Za ka ji shi ɗau kamar an sa iodine, amma kuma insha Allah yana tahiya ya tahi da ciwo. Sai abu na gaba, matsala ta ciwon kunne, ɗigawa za a yi, shi kuma mai ne aka so, kanumfari ne. Warin baki za ka yi garinsa ko kuma ka san ka jiƙa shi sai ka rinƙa kurkurawa, in kuma gari ne za ka sa brush sai ka rinƙa brush da shi, amma ba zai yi kunwa ba. Amma warin baki ba za a ji shi ba. In dai wari ne na baki ba daga cikin uwa hanzanya yake hitowa ba, in dai na baki ne to insha Allah an kai ƙarshe ne. Sai matsala ta ƙurajen baki, shi ma ba mai aka so ba, shi kanumfarin ba sai an ma yi garin shi ba, ga baki dai za a sanya shi. Akwai wani ɗan uwa wanda muna tare da shi a nan, mun haɗu da shi akan ya ce ƙuraje sun hito mashi a baki sosai, ko ruwa ya sha sai ya sha wahala. Cikin iyawa ta Allah sai na gaya mashi, na ce ya nemi kanumfari, sai ya rena, ce a dai mai allura. Na ce a ka dai nemi kanumfarin ƙwara ɗaya zuwa uku, insha Allah ya ishe ka. To cikin iyawa ta Allah, discipline, state discipline, sai ce yana da shi, sai ya ɗauka ya bashi. Ko da safiya ta waye sai dai labari. Asma, masu fama da asma, shi ma wannan hanya ce da za ka iya samun kuɗi. Ba duk wa'annan abubuwan da nake faɗi ba wai za ka zo ka yi garinsu ba ko ka yi mai ka ɗauke su ka ba da haka ne, ba ka zama ɗan kasuwa ba. In ya ji sauƙi ya warke ko kuma wata lalura ta ƙara dawowa, wallahi bai dawo ma, ya riga ya san ko menene ka bashi. Abu na gaba, za ka jiƙa shi ya kwana kamar at least ko da ya yi awa 6, shi kanumfari ɗin a cikin roba ko ta swan wata ko ta wani abu ko kwano ko roba mai dai marhi, sai a rufe. Ƙaranci ya yi awa 6 a rufe a cikin ruwa. Ko da safiya za ta wayewa kafin a ci abinci sai a sha, da rana a sha, da daddare a sha. Zai kai ga lokacin da da ya tara ko ta tara, majinar da ta toshe suhi ita ce za ta rinka tahowa. Dama majina ce ka toshe suhi, in ta toshe suhi to sai numfashin mutum ya canza. Daga limoniya, limoniya ka canza sai ta koma asma. Daga mura sai limoniya, daga limoniya sai asma. To ɗaya daga cikin wa'annan dukkan su gaba ɗaya wannan kanumfarin yana magance su insha Allah. Sai typhoid, wanda shawara ta kama, yana iya garin shi ya sanya ga shayi, yana iya a mai shayi ne, yana iya a daka shi ya sanya shi ga koko ko hura, ko kuma ya rinka in yana iyawa ya sa suga ciki haka ne ya rinka sha. Insha Allah ta'ala shi ma yana samun waraka. Sannan har hayaƙi ne yana iya yi ya sanya shi ga garwashi, hayaƙi ne na tashi, shi ma yana yi da izinin Allah. Matsalar mura na riga na yi magana ta, shi ma yana maganin mura. Sai maƙero, in yaro ko mace ko yaro tana da maƙero, sai a ɗan goge, ba sai ya yi jajir ba, a daidai ɗan wasa ko da kaɗan ne a ɗan goggoga, sai ya zamanto shi man kanumfarin sai a shafa shi gaba ɗaya so ɗaya ya an kai da izinin Allah ta'ala. In dai an goga ya wasa, to an gama da wannan matsalar da izinin Allah ta'ala. Sai abu na gaba akan zuma. Zuma, dalilin da yasa na ɗan sanyo ta ciki, ana ɗan fama da ciwon ciki, ana fama da a ce mace ga ta can naƙuda ta kai abin ya citura, ko kuma wuta ta ƙona mutum. To wa'annan abubuwan guda uku in ba a bi sannu ba ana iya nemo ka a matsayin ɗan agaji a ce ka zo ka ba da taimako. To na farko akan ciwon ciki, wanda kun sani sananne ne, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani kan zuma. Akwai wani sahabinsa da ya zo ce cikin shi ka ciwo, ya ce ya sha zuma, ya ƙara nasa, ya sha har kusan sau uku, ya ce bai bari ba. Sai ya ce mashi to ƙarya ce, ba ciwon ciki ba. Sai ya ce ya yi umarni da wannan ne saboda umarnin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce mai yi kaza, yi kaza, yi kaza, shi na sa ya ta cewa cikin nashi na ciwo.
To amma ciki in yana ciwo, in dai ciwon ciki ne ko da na ulcer ne, insha Allah ta'ala kana amfani da zuma, amma ba suga ba. Zuma ba suga ba. In an ce zuma ana nufin mai kyau wadda ba ta da haɗi. Abu na gaba, matsala ta naƙuda wadda an yi an yi an yi a ce tana can dai da ƙurshe har yanzu, da ƙarshe a ce an kai ta asibiti sai an mata CS. Ga a yi mata CS ɗin komi, a samu zuma mai kyau mara haɗi, a zuba mata ruwan zafi, a bata minti 5, da izinin Allah ta'ala sai naƙudan nan ta taso kuma sai ta haihu. Sai abu na uku, wanda in wuta ta ƙone mutum, wuta ko ya tamma mutum, in dai fata ta tashi, to kwara fatat ka samu zuman nan mai kyau mara haɗi ka sa ga wurin. Sawa guda ya isa, amma akwai zafi, zafin kuma zai ɗan zo lokaci guda ya wuce. To da ya kama wurin, duk inda ya kama, to sai dai tarihi. Insha Allah ta'ala zai kame magana ya tashi ko ya saka maka zazzaɓi ko kaluluwa, insha Allah babu shi. Sai abu na ƙarshe, ita ce wannan goriba ɗin hayyo wajiya, tana maganin ciwon daji ko kuma riƙewar gaɓoɓi, asma, sannan basir, ulcer, kai hatta da geme kaka son gemen kai ya tsawo ko ya ƙaru ko baka da shi, wallahi goriba tana haifar da shi. Hawan jini, sannan da riƙewar jiyoji, duk wannan gabaki ɗaya goruba tana taimakawa a kansu. Kana iya unhwani da su ka gwaigwaya ka ci, kana iya ka jiƙa shi ga ruwa ka aje shi sai wani lokaci ka sha, kana iya ka yi shayin shi, kana iya ka sa ta cikin kunu, kana iya in ma gari ce ka ci gaba da cin abunka haka nan gabaki ɗaya. Ko da ƙauna gare ka wadda ba ta da gashi, wallahi na baka wannan assignment, ka je ka ce ta yi unhwani da goriba, da izinin Allah ta'ala sai gashin ta ya tsiro. Tsaya a bada tambayoyi ko dai ci gaba? Babu tambayoyi.
Tambayoyi na da muhimmanci.
Sai haka ne. Ciwon sai. To, a yi hankuri sai a samu riƙa tambaya.
Stop! Sit easy.
In tsaya haka ne ko? Ko da an ce kamar da minti 30 ne, kaga sai in bada tambayoyi. Eh, ai shi ne. In ci gaba kawai ni dama ta wuce ko?
Eh?
In ci gaba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, mun saurari lacca daga bakin Dr. Mansur, Sarkin wannan Zamfara State. Kamar yadda aka ba mu ne za a ba dama kamar da ko da tambaya. Sai shi tambaya bai son abin da aka yi shi Dr. Mansur ya bayani a kai. Saboda haka,
Mutum uku za ka dama ɗayan ɗayan.
Ya ta za a ko kurama. Nan ɗaya, nan ɗaya, can ɗaya.
Amma da dama. Yo dama.
Ya tambaya ka.
Tambaya ta shi ne,
Ka buɗe baki mana.
Tambaya ta shi ne, ya za a yi amfani da goruba fito da gashi?
Ya za a yi amfani da goruba fito da gashi?
Unhwani za ka ci gaba da unhwani da ita ne, ko dai ta ɓarayin cinta ko kuma ta ɓarayin yin shayi da ita. Insha Allahu ta'ala za ka ga gashi ya hito gare ta. Alaikum salam.
Eh?
Na gane, na gane. Maganin cin ruwa na ƙafafuwa, za ka yi unhwani da farar albasa. Farar albasa, sai ka fasa ta, sai ka sanya ga wurin, sai ka sa safa ka maida. Da safe ka yi unhwani da shi, da daddare ka yi unhwani, ko kuma da safe da yamma. In ka sanya wadda ka sanya, minti 15 ya yi, sai ka cire ta. Zuwa anjima kuma da maraice ko da daddare ka ƙara sawa, minti 15 ya yi. Insha Allah ta'ala za ka kai ƙarshen ta. Za a haɗa tsakanin zumat da ruwan zahi, za a haɗa su. Yana tambaya ne akan masu mai naƙuda. Shin zumat daban, ruwan zahin daban? A'a, za a haɗa su tare ne, da zumar da ruwan zahi wuri ɗaya, sai a bata ta sha. Sannan ruwan zahin da za ta iya, yadda ka san shayi wanda za ka iya gundawa ga bakin ka isa, shine za ta yi amfani da shi. Amma tare da sai an haɗe su gaba ɗaya, sannan sai a bata ta sha. A sa tambayar. Bari in ba da ita.
Ciwon suga da hawan jini.
Kuma bari mu yi personal.
Assalamu alaikum. Dama an ce mutum uku za su yi tambaya. Kuma sun yi tambaya ko?
A'a, mutum guda ne. Guda ne ya can wurin.
Biyu ne sauran guda.
Allah duka bari su yi duka, bari guda shi guda.
Mazaje mata ko maza masu rashin lafiya iska ko wata shawara?
Eh, akwai shawara amma personal. Akwai shawara amma personal. Akwai dalilin da yasa ban cewa in gabatar da shawarwarin matsalar iska nan gaban jama'a. Wasu daga ciki za su ce bari su shiga cikin harkar yin ruƙuya, da ƙarshe kuma ya dawo ya zama patient. So amma shi wanda adda matsala, in ya zo personal, zan ba shi shawarwarin duk abin da za a yi, insha Allah.
Sai ba mutum guda.
Kun haɗa kan ku ga.
Tambaya ta ita ce, mai wanda bai da gashi, gorubar sassaƙenta ko kwalbarta ko duk wannan da aka kwikwiya shi ne muka
Abin da aka gwigwiya ɗin shi ɗin za a yi amfani da shi.
Sai a mu da sai kuna yi kuna kabbara, kabbara abu mai kyau, kuna kabbara sai ku kabbara na
Sit easy.
Na'am.
Ba sassaƙen goriba ba, ba kunnuwan goriba ba, ‘'ya'yan goribat ko ‘'ya'yan goribat, sai a ɓamɓare abin da a bayan ‘'ya'yan goribat, shi za a yi amfani da shi a matsayin wannan lalura ta gashi. In ma ka ci shi ko ka sha shi, ba wai lalurar gashi ɗaya zai ma ba, duk wa'anga abubuwan da na faɗo wanda ya kai duk sai ya yi su da izinin Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sarki, ruwa ga